أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da karatu da muke yi na bahasi akan tsarin ya za mu tsara iyalanmu su zama sun tafi daidai da koyarwan Alƙur'ani da koyarwan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da koyarwar a'immatu ahlil bait alaihi salatu wassalam. Insha Allah yau za mu ce za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun yi magana a baya akan muna magana akan su wane ne ya halatta a aura. Man yahillu nikahuhun, wane ne ya halatta a aure su. Dama mun ce za mu kawo ayoyi akan haka. Mun kawo aya ta farko, kuma a cikin ayan mun ciri sinf, wato kashi bakwai na mata waɗanda suka halatta a aura, wanda na bakwai ɗin muka ce ta keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A yau za mu kawo ruwaya wadda take nuni, take ayyadawa akan wanda aka halatta wa manzon Allah ya aura. Ruwayar tana cewa an Abi Abdullah as-Sadiq alaihi abdul salawatul musallin fi qawlihi azza wa jal, a cikin faɗan Allah maɗaukaki yana cewa ya ayyu bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت يمينك والله غفور رحيم. Allah yana a wannan aya da Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Aka tambayi Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam, mai tambaya yake cewa kam ahallallahu lahu minan nisa, nawa Allah ya halatta ma manzon Allah ya aura na mata? Qala, sai ya ce ma sha min shay, daidai gwargwadon yanda shi yake so. Dan gatan Allah ne, don haka adadin da yake so adadin da zai aura kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yanda ya zo a cikin tafsirul Mizan da kuma tafsirul Amsal na Atillahi Makarim Shirazi. Dan haka shi annabi ba a kayyade mishi ba. A ruwaya ta nuna cewar mene adadin abin da yake so adadin abin da shi zai aura kenan. Dan haka ma aka keɓance mishi cewa wadda ta ba da kanta ga manzon Allah cewar in ya ga yana so ya aure ta ba matsala zai aure ta, saɓanin sauran muminai. Yana fata an gane wannan shine ruwaya wadda take ayyada wannan aya da muka karanta muka yi bayanin ta a baya. Insha Allah a karatu na gaba za mu ɗaura akan aya ta biyu a cikin ayoyi huɗu da za mu karanta. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.